Kwanaki kaɗan bayan saukarsa a shugabancin APC bisa dalilan neman lafiya, Ganduje ya sha rantsuwar kama aiki a matsayin shugaban hukumar gudanar da filayen jiragen sama ta Najeriya, FAAN. Rahoton da jaridar Punch ta fitar ya ce ministan sufurin jiragen sama na Najeriya da ci gaban sararin samaniya, Festus Keyamo, shine ya ƙaddamar da tsohon shugaban jam'iyyar ta APC na ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje, a matsayin shugaban hukumar gudanar da filayen jiragen saman na Najeriya. Wannan na zuwa ne makonni kaɗan bayan Ganduje ya ajiye mukaminsa na shugabancin jam'iyyar APC. An kuma ƙaddamar da shi tare da sauran mambobin hukumar a wani taro da aka gudanar a Abuja. Sauran mambobin da aka ƙaddamar sun haɗa da Daraktar FAAN Olubunmi Kuku, Dorothy Druka, Ahmad Ibrahim Suleiman, Nasiru Ma'azu da Tifi Bembe da Bridget Gold, wacce za ta kasance sakatariya. Minista Festus Keyamo ya jaddada cewa an ɗora wa hukumar sabon nauyi na kyautata harkar sufurin jiragen sama, musamman a fuskar tsaro, inganci da ciyar da harkar gaba daidai da dokar hukumar kula da filayen jiragen sama ta Najeriya, FAAN. Ya buƙaci su tabbatar da haɗin kai da gudanarwa mai inganci. A nasa ɓangaren, Ganduje ya tabbatar da goyon bayan hukumar wajen cika ayyukanta bisa tanadin dokar hukumar ta FAAN. Ya kuma ce hukumar za ta yi aiki da kulawa don kaucewa saɓani da ɓangaren gudanarwa tare da tabbatar da isasshen aiki da inganci a doron nazari.
Yayin da ake sa ran mai magana da yawun tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, Garba Shehu, zai ƙaddamar da sabon littafi da ya rubuta a kan zamansa mai magana da yawun shugaban. A hirarsa da BBC game da littafin da zai ƙaddamar, Garba Shehu ya ce littafin ya ƙunshi yadda suka yi aiki a matsayinsu na masu yada labarai a ofishin shugaban ƙasa da kuma yadda shugaban ya yi nasa aikin.
Mun samu dama na aiki a fadar shugaban ƙasa ta Najeriya. Aiki kuma kamar ne kashi biyu, tunda da farko Allah ya fara kai ni na aiki a ofishin mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar lokacin Obasanjo yana mulki. Bayan kuma sannan daga baya aka yi zaɓe, Muhammadu Buhari ya ci zaɓe, ya riƙe mu don mu taimaka masa shekara 8. To idan aka tattara waɗannan zama da aka yi ana irin wannan aiki da yawan shekarun ma da aka yi ana aikin jarida, akwai riba ɗauki irin ƙwarewar da muka yi da darussa da muka koya, mu sa waɗanda za su zo a bayanmu su ci ribar kyawawan ayyuka da muka yi, su koyi darussa akan kurakuranmu. Su kansu yara ɗalibai masu koyan aikin yaɗa labarai da aikin jaridar ita kanta, akwai darussa da dama waɗanda yake muna ganin za su amfane su. A mataki na biyu kuma akwai buƙatar mu da muka zauna da shugaba Muhammadu Buhari, wanda yake har yanzu akwai rashin cikakkiyar fahimta akan shin wani irin mutum ne, mu fito da jama'a mu nuna musu cewa a'a, mutumin nan ga yadda yake, ga irin tsarin mulkinsa, ga yadda ya gudanar da ƙasa, a nuna manufofi da ayyuka na ci gaba da aka yi a zamaninsa, domin har a yanzu karkai mamaki wani zai buɗe baki ya ce shekara 8 ɗin me yayi, ya muka kare gwamnati, ya muka kare shugaba. Duk irin waɗannan abubuwa darussa ne waɗanda muke ganin waɗanda za su zo su yi wannan aiki bayan mu su amfana da shi.
Dangane da batun jita-jitar da ke yawo cewa akwai saɓani tsakanin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shugaba Bola Ahmed Tinubu, Garba Shehu ya ce babu wata tsama tsakanin su, kansu a haɗe yake.
A'a, wannan tabbas ba haka yake ba. Na san shugaban Muhammadu Buhari iya daidai gwargwado, kuma ni na san dattijo ne, ba mai magana biyu ba. Magana da muka yi a farko har ta ƙarshe, shi ɗan jam'iyyar APC ne. Shugaba Tinubu ɗan jam'iyyarsa ne. Kuma APC ta gata, ba zai ci amanar wannan jam'iyya da ta masa wannan gata ba. Ai idan ka lura da irin tsari nasa, ai shi ba mai son tsoma hannunsa ko ya sa bakinsa abin da bai kamata ba. Mulkin nan ya yi nasa shekara 8. Ƙasar nan za ta yi shugaban ƙasa guda biyu a lokaci guda? Ai ba zai. Aka duba yanzu kamar taron majalisar ƙasa, National Council of State, tun da wannan gwamnati ta Hausa dai aka yi wannan taro, ai da shi aka yi Muhammadu Buhari. Kuma jam'iyyar ita kanta a baya akwai taron da an gayyace shi yayi. Saboda haka in da ba a gan shi ba, a tambaye mu, akwai bayani.
Garba Shehu ya jaddada cewa tsohon shugaban ƙasa Buhari na ci gaba da biyayya ga jam'iyyar APC wadda ta ba shi damar zama shugaban ƙasa bayan rashin yin nasara sau biyu a baya.